A kisan Major Janar Rabe Abubakar, wato babban janar ɗin Najeriya mai ritaya, mai kuma magana da yawun sojojin Najeriya a baya, wato yana nuna abubuwa guda uku. Na farko dai, yana nuna wa su jami'an tsaron cewa duka ayyukan da suke yi, su tsaya su lura da ayyukan da suke, kuma su bi dokoki da tsare-tsare, sannan su tabbatar cewa sun yi yaƙi da 'yan ta'addan nan yadda ya kamata, saboda idan ba haka ba, to su ma idan suka yi ritaya ba su wuce haka ba, amma suna cikin aikin ba su wuce haka ba, duk irin wannan abin ya same su. Na farko kenan. Na biyu, abin da yake nuna cewa mutanen gari dole ne su tashi su samo wa kansu mafita ta hanyar samo wa kansu abin da ake kira basic security knowledge, wato ilimin tsaro daga tushe, da kuma abin da ake kira vital security skills, wato dabaru na bawa kai kariya ta ɓangaren sarrafa makamai da doka ta yadda da su, su yi amfani da su don su ba kansa kariya. Wannan yana nufin cewa a gwamnatin Najeriya ba ta shirya ba wa 'yan Najeriya kariya don gami da wannan rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya ba, saboda jami'anta ma ta kasa ba su kariya, kuma ta kasa ɗaukan matakin da ya dace akan manyan jami'anta ma da suka wahalta mata a shekara 35, ballantana sibiliyan wanda bai wahalta a Najeriya ba, ko kuma ya wahalta amma ma ba ta ɓangaren tsaro ba ne. Saboda haka ba lallai ne ya samu kariyar da ya kamata ya samu ba. Lallai ne 'yan Najeriya su tabbatar cewa sun samo wa kansu wannan ilimin tsaro da muke faɗa don ba wa kansu kariya ta musamman, da kuma yadda za su taimaki jami'an tsaro wajen taimaka musu da yunƙurin ba da kariya. Na farko kenan. Na abu na biyu, yana nuna cewa su ma kansu shugabannin Najeriya, tun daga kan abin da ya kama da shugaban ƙasa, wato gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, to su ma tana iya zuwa kansu, tunda har ta kai kan abin da ake kira da sarakuna, su ma suna cikin wayannan abubuwan da yake faruwa. Abu na uku, yana nuna cewa lallai lallai cewa nan gaba wato 'yan ta'addan nan za su zo su fi ƙarfin gwamnatin tarayya idan ba ta tashi da gaske ba. Wani lokacin 'yan gwamnatin suna iya declaring ɗin wani ɓangare su ce sun kafa tasu ƙasar, kamar yadda aka yi a ƙasashe daban-daban. Kuma wannan yana nuna cewa akwai lokacin ma da 'yan ta'addan ba za su iya kamuwa ba ko kuma a tsare su a Najeriya, har sai ya kasance cewa 'yan ta'addan sun fi ƙarfin jami'an tsaro, sun fi ƙarfin inda za a ajiye su, wani lokacin ma za su fi ƙarfin inda za a kai musu hari, saboda yanzu ya kasance cewa a 'yan ta'adda ne suke kawai jami'an tsaro hari, a'a, ba jami'an tsaro ne suke kawai 'yan ta'adda hari ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa mutanen Najeriya lallai lallai su tashi tsaye su tabbatar da cewa sun ba kansu kariya, tunda gwamnati ta gaza wajen ba su kariya. Jami'an tsaro kuma su tabbatar da cewa su ma kansu suna ƙoƙarin kare kansu, balle har su samu damar su kare mutanen gari. Na gode.